To jama'a, an yanka ta tashi. Jamhuriyar Musulunci ta watsi da yarjejeniyar da suke yi tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar Iran ta yi watsi da yarjejeniya, sannan kuma ta rufe bakin ruwan Hormuz a yau yau ɗin nan. Ta ce babu wani yarjejeniya tsakanin da ƙasar Amerika, sannan kuma ta rufe bakin ruwan Hormuz, babu wani ruwa, babu wani sirri, babu wani shiri na wani yarjejeniya ko kuma wani jirgi ya wuce, babu wannan. Jama'a, kun san akan ne? A yau yau ɗin nan, a hukumance a juma'an nan ana tsakiyar sallah, daidai juma'an nan a yanzu ko awa ɗaya ba a wuce ba. Ƙasar mamaya wato ta kai mugayen hare-hare cikin Beirut da kuma wasu yankuna da Jamhuriyar Musulunci ta ce jan layi ne, idan aka taɓa za ta kai hari. A wancan karan ta kai hari, an daddalla Jamhuriyar Musulunci akan a tsaya a yi sulhu. A wajen sulhun, Jamhuriyar Musulunci ta sa da ƙasar Lebanon, ta ce babu kar ƙasar mamaya ta ƙara kai hari ƙasar Lebanon. Ƙasar American ta yarda, dalilin wannan yasa bata kai hari ba. Yau kuma ta kai mugayen hare-hare, ana ikirarin cewa ma wasu ma suna cikin sallar Juma'a kai musu hari. To Jamhuriyar Musulunci ta yi watsi da yarjejeniya, sannan ta watsar da shi, sannan ta rufe bakin ruwan Hormuz, sannan ta ce babu wani tattaunawa. Kuma ana sa ran yau cikin daren yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci za ta kai manya-manyan hare-hare ƙasar mamaya, manya-manyan hare-hare ƙasar mamaya. Kuma a yanzu aka rikici ya balle tsakanin Netanyahu, wato tsakanin gwamnatin ƙasar mamaya da 'yan majalisu da Netanyahu da kuma ƙasar America, musamman ma da Trump da ƙasar Amerika da kuma mataimakinsa da kuma manya-manyan 'yan majalisu na ƙasar Amerika. Za a iya cewa dai ta riga ta bare tsakaninsu akan wannan abin da ya faru, wannan watsi da yarjejeniyar da kuma kai wannan har-haren. A yanzu ana ganin cewa ƙasar Amerika za ta tsama hannunta da ƙasar mamaya, duk abin da ma zai faru ya faru. Amma kuna ganin cewa ƙasar Amerika za ta iya tsama hannunta da ƙasar mamaya ta daina taimaka mata? Kuna ganin cewa za a Netanyahu zai cimma burinsa, zai iya jawo ƙasar America ta zo ta ci gaba da faɗa da Iran a daidai lokacin da ake buƙatar sulhu? Ku sa mana ƙasar comment. Amma komai ya riga lissafi yana niyyar ƙwacewa ƙasar mamaya. Bayan faɗa da Netanyahu, tsakanin Netanyahu da Trump da aka yi kwanakin baya, to a yanzu haka shugaban ƙasar, wato mataimakin shugaban ƙasar American, wato JD Vance, shi ma ya fito ya yi fata-fata da ƙasar mamaya, kuma ya yi fata-fata da 'yan majalisun ƙasar mamaya gabaki ɗaya, inda ya fito ya tabbatar da cewa lalle ku butulu ne, kuma sannan ba ku san mutunci ba. Ya ce duk abin da muke yi muku tun da aka fara faɗan nan, ya ce duk makamin da muka baku mu muke ɗauka, mu muke ƙerawa, kuma mu muke siya mu baku ku yi yaƙi da shi. Ba ku taɓa siya da ko silan ku ba. Duk irin kariyar da muke baku da kare ku da muke yi akan maƙiyanku da kuma kare ku muke da kare ku da muke yi a duniya, yau a ce ku ne kuke mana irin wannan. In ji JD Vance, ya ce mun yi mamakin haka. Ya ce duk wani abin da kuke tunanin muna kai muku fa, ya ce kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen jama'ar America ne na haraji muka tsaya muka dinga gina ƙasar ku. Duk duniya kowa juya muku baya, amma mu kaɗai muke tare da ku. A Majalisar Ɗinkin Duniya duk korafin da za a kawo, idan muka ce ba haka ba ne, ya riga ya ƙare. Amma yau mu kuke zagi akan maslaha da muke so mu sasanta tsakaninku da ku da ƙasar mamaya, abin ya gagara. Da ku da Jamhuriyar Musulunci, abin ya gagara. Inda ya fito ya tabbatar da cewa to idan suna cin ƙasa suke yi ta shuri, sannan kuma duk abin da suke yi suna kallon su kuma suna gani, kuma ƙasar American za ta janye kuma za ta yi sulhu. Kuma idan sulhun nan ya lalace, to ta tabbatar da cewa ƙasar mamaya fa kamar ta lalace ne gabaki ɗaya, tunda ba sa so, ba sa son wannan faɗan, ba riba a wannan faɗan. Su tsaya su sasanta a bakin teburi, a ga yadda za a sasanta, komai ya riga ya wuce. Inda Netanyahu shi kuma allamfur ya ce fa ba zai yiwu ba, wannan rushe-rushen da wannan kashe-kashen shi ya saba, kuma shi zai ci gaba da yi. Kuma sannan ƙasar American tana dabe ta yanke masa, wato ta yanke tallafi, ta ƙyale shi da su da sauran makiyansa da kuma duniya, kuma sannan ta ƙyale shi da shi da ƙasar mamaya, da shi da Jamhuriyar Musulunci. Sannan yin ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika, wato mataimakin shugaban ƙasar, ya kara da cewa wannan sulhun da muke yi ba akan kowa muke yi ba, akan kanka muke, akan kanka ake yin sa. Fitar ka ce, ceton ƙasar ka ne, jaddadawan zaman ka ne da sunan ƙasar ka. Idan muka janye fa, ƙasar ka ba inda za ta je. Yace jan mu mun tabbatar da cewa yaki ba zai same mu ba. Duk inda muka janye makaman mu, muka janye sojojin mu, na rantse da Allah babu wani hari ɗaya da zai je ƙasar da ƙasar Iran za ta yi mana, kai za ta zo ta tarwatsa. To muna ma yaki ne, kuma mu ma muna wa kan yaki. Yace sannan ku kuna da bakin jini, kuma kun sa mana bakin jini, kuma sannan tattalin arzikin mu kullun ƙara karyewa ake yi, amma duk da haka muna neman yanda za a yi sulhu a sasanta, ko kuma kuna ƙoƙarin rushewa. To dai a yanzu haka komai yana ƙoƙarin dagulewa. Mu da ma addu'ar da muka yi ta yi kenan.